Yi a zauren majalisar dattawan ƙasar nan kan dokar canja fasalin haraji. Yanzu haka dai wannan ƙudiri ya tsallake karatu na biyu, wanda hakan na nuna duk da tutsun da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi, majalisar dattawan da alama za ta amince da dokoki hudun da shugaban ƙasa ke muradin majalisar ta amince.
Wataƙila a maimakon gwamnoni su dinga su tada jijiyar wuya akan ba su ma yarda da shi wannan sabon tsarin ba, wanda a fili a yadda yake haka kafin a shiga technicality, kamar tsari ne da aka fito da shi wanda zai yi wa kowanne guri adalci. Abin da aka ci a garinka ko aka yi amfani da shi shine zai determine ɗin yawan kaso da za ka samu na VAT.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce kimanin mutane 22 ne suka mutu a lokacin zanga-zanga tsadar rayuwar da aka yi a ranar 1 zuwa 10 ga watan Oktoba, inda ƙungiyar ta ɗora alhaki kan rundunar 'yan sandan ƙasar nan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC na iya awon gaba da tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dangane da batan daban da wasu kuɗaɗen zaɓen jam'iyyar NPP lokacin zaɓen shekarar 2023.
Dukkan wani ɗa a jihar Kano, kowaye mutum, komai girman shi, komai gashinsa, in dai zai taɓa mana sanatan mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun hau kansa mun daka mai sukura irin ta siyasa mai ɗaci, kuma sai ya ci ta.
Nawa ne irinsa? Dan ya sauke shi kenan kawai sai hasada ta shigo ciki irin ta siyasa. Ba haka ake hasada siyasa ba. In mutum ya ka ba mai, in ya ba daidai ba ka fito ka gaya mai.
Jami'an gwamnatin jihar Kano suka ɓoye wannan shinkafa, duba da irin a baya da aka kama jami'i guda bisa zargi ya ɓoye shinkafa, wanda har yanzu mai girma gwamna bai iya hukunci akai ba. Irin wannan zanen zaka ba amana, wayannan mutanen zaka yarda da su?
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da baiwa 'yan siyasar damar fayyace rayuwarsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Duk da tutsu da nuna rashin yadda da dattawan arewa da kuma ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kan batun dokar sake fasalin harajin wannan ƙasa, yanzu haka dai majalisar dattawan ƙasar nan ta yi karatu na biyu ga wannan doka, wanda hakan ke nuna dokar ta ɗauki saitin da babu gudu babu ja da baya wajen majalisar ta amince da buƙatar shugaban ƙasar. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Sanata Opeyemi Bamidele, ne ya shigar da ƙudurin, kuma 'yan majalisar suka amince bayan da aka yi amfani da ƙarfin sautin 'yan majalisar, wanda ya nuna dokoki huɗu da shugaban ƙasa ya aike wa zauren majalisar na dab da zama doka. Sai dai majalisar ta amince da dole a samar da sauye-sauye masu matuƙar muhimmanci wajen sake fasalin tsarin harajin Najeriya da kuma rage wa 'yan ƙasa haraje-harajen da suke biya, wanda ta kai ga Sanata Ali Ndume ya ce ya kamata a gyara tsarin lokacin da aka sanya na zangon dokar harajin da wasu tanade-tanade da kundin ya kunsa. Ndume ya ba da shawarar cewa za a iya aiwatar da gyare-gyaren da suka dace a cikin ƙasa da sa'o'i 24 idan an janye kuma an sake dawo da su, inda ya ce bai ga dalilin da ba za a iya gyara cikin kunshin dokar da al'umma da dama ba su gamsu da shi ba, inda ya ce ya kamata a yanzu ƙudirin ya kai ga sashin sauraron jama'a, wanda shine mataki na ƙarshe da ƙudirin zai zama doka. Masanin harkokin hada-hadar kuɗi kuma tsohon shugaban ƙungiyar akantoci na Kano da Jigawa, Malam Ado Muhammad Abubakar, ya ce akwai ɓangaren da dole al'umma arewacin Najeriya za su amfana, amma dai yana ganin sake taswirar dokar wani abu ne da zai rage wa al'ummar Najeriya yawan adadin kuɗaɗen haraji, wanda wasu ma na biyan sama da ɗaya sakamakon ɓangarorin da a baya suke da hurumin karɓar harajin.
Mu abin da muke kalla a matsayinmu na ɗalibai na haraji akan wannan abun shine, wataƙila a maimakon gwamnoni su dinga su tada jijiyar wuya akan ba su ma yarda da shi wannan sabon tsarin ba, wanda a fili a yadda yake haka kafin a shiga technicality, kamar tsari ne da aka fito da shi wanda zai yi wa kowanne guri adalci. Abin da aka ci a garinka ko aka yi amfani da shi shine zai determine ɗin yawan kaso da za ka samu na VAT. To amma abin tambayar ko kuma abin damuwar shi, muna da hanyoyi nagartattu da za mu iya gane cewa ga inda aka in an tara wannan harajin za a iya ware shi ne cewa ko ina ga inda suka duk wannan abubuwan, ga inda aka fi amfani da shi, ga inda aka ci, har a ware musu wannan kuɗin. Wannan ita ce babbar tambaya kuma kamar ita ce babbar ƙalubale, saboda a nan ne za a sha wahala. Mafi yawancin kamfanonuwa da suke sarrafa Abubuwa ka zo ka sa su cewa wataƙila sai sun dinga ko me suka siyar wanda yake da ba, sai sun ware cewa a ina aka sayi wannan abun, a ina aka yi amfani da shi. To waɗannan abubuwan kamar su ne ya kamata gwamnatocin jihohi na arewa su mai da hankali, a samu kyakkyawan tsari wanda zai iya tantance a ina aka yi consuming kowanne vatable item, saboda tabbatar da cewa wannan adalcin da ake so a yi yayi. Idan kuma har ba za a iya samun wannan hanyar ba wanda gwamnatocin jihohin na arewa suke ganin za su cutu, to sai a koma sai a duba menene abin da ya fi sauƙi a yi. Idan an kasa samun matsaya, to wataƙila tun da shi wannan da ake yi yanzu, aƙalla shi kasan da ake rabawa based on abin da aka tara ɗin, kaso 20 ne a cikin 100, ba kamar wannan ba. Wataƙila idan an rasa yadda za a yi, to sai a koma kan shi wannan wanda ake ciki.
Malam Ado Muhammad Abubakar kenan, masanin hada-hadar kuɗi a ƙasa Najeriya. Da yawa daga cikin al'umma na ganin yanayin da gwamnatin Tinubu ke gudanar da gwamnati akwai sake a ciki, sakamakon rashin karɓar koke-koken talaka da shi ne ya kaɗa ƙuri'a har gwamnatin ta samu dama, wanda ko da a baya cikin manufofin da gwamnatin ta fito da su ya jefa masu ƙaramin ƙarfi cikin yanayin da suke gudanar da rayuwa mai nagarta. Cire tallafin man fetur da wasu daga cikin tallafe-tallafen da gwamnati ta cire ya kawo tsadar rayuwa da na kayan masarufi. Hakan ce ta sanya wasu daga cikin matasa ke ganin gudanar da zanga-zanga ita ce hanya mai sauƙi wajen nuna wa gwamnatin matsanancin halin da talaka ke ciki. A watan Oktoban da ya gabata, zanga-zangar da aka yi ta kawo saɓani da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da a wannan rana ta ce jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda, sun halaka masu zanga-zangar kimanin su 24 da kuma tsare sama da 1,200 a jihohin Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Borno da kuma jihar Neja. Daraktan ƙungiyar na Najeriya Isa Sunusi ya ce abin takaici ne yadda jami'an tsaro suka nuna ƙarfin tuwo kan fararen hula masu gudanar da zanga-zangar lumana don neman ba'asi daga hukumomi dangane da wahalar da al'umma suke ciki. Isa Sunusi ya ce ya zama dole gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta gudanar da bincike cikin gaggawa ba tare da nuna son kai ba, cikin gaskiya da kuma ingantaccen bincike kan zarge-zargen tauye haƙƙin bil'adama a lokacin waccan zanga-zangar, sannan kuma a tabbatar da an gano waɗanda ake zargi da hannu a ciki wajen rasa rayukan al'umma. Gwamnatin siyasa dai zaɓe ne yake taka rawa wajen sauya waɗanda aka zaɓa, kuma kake ganin bai iya sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa ba. Sai dai barazanar da 'yan siyasa masu adawa da APC ke fuskanta shine yadda aka sakalo su da laifukan da suka shafi rashawa da danne kuɗaɗen al'umma. Ko da anan ma a wani rahoton da yake fita na nuna akwai yiwuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta iya awon gaba da tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sakamakon yadda ya yi tasarifi da kuɗaɗen yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NPP. Binciken na jam'iyyar NPP ya biyo bayan kama tsohon gwamnan jihar Delta kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na shekarar 2024, wato Ifeanyi Okowa, bisa zargin karkatar da asusun yaƙin neman zaɓe. Majiyoyi sun ce binciken ya mayar da hankali ne kan jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wataƙila ma EFCC ta kama shi don ya yi mata cikakken bayani kan halin da ake ciki. Wata majiya ta bayyana cewa an umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta buɗe shafin da ta karɓi koken wasu 'yan jam'iyyar da suka yi akan Kwankwaso, suna masu zargin ya karkatar da kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe. A baya dai mai shari'a Yusuf Ubala Muhammad na babbar kotun jihar Kano ya bayar da umarnin hana hukumar EFCC gayyato ko kuma kama Kwankwaso kan wancan zarge-zarge da ake masa. Sai dai akwai bayanin da ke cewa hukumar EFCC na iya kauce umarnin kotun saboda laifin da ake zargin ya tafka. An san da yadda rikicin cikin gida ya dabaibaye jam'iyyar NPP Kwankwasiya tsakanin Madugu Kwankwaso da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila tare da irin su wakilin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabir Alhassan Rurum, wanda hakan bai hana magoya baya ke yaba wa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ba. A cewar shugaban ƙungiyar Gaya Ajin Albasu Media Formula, Injiniya Abubakar Abdullahi Gaya, Kawu ya cancanci yabo bisa ayyukan ci gaba da yake kawo yankin nasu.
Muna yi wa mai girma zababben sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila godiya ta musamman mara iyaka bisa ga nasara da abubuwa na alkhairi da yake kawo wannan yanki namu domin ci gaban al'umma da kuma ganin cewa an cire al'umma daga cikin halin da suke ciki na rayuwa. Wannan godiya ce ta musamman bisa nasara da ya samu wadda mai girma shugaban kasa ya sahale mai da kuɗi kimanin naira biliyan 95 domin a zo a gyara gidan ruwa da suke Kano ta Kudu, musamman idan ka ɗauki Tiga Dam da Kafin Dam da kuma dam na Ƙaraye, domin farfado da harkar noma a wannan yanki da kuma bawa matasa abubuwan yi da kuma 'yan kasuwa su ƙara samun damar juya kasuwanci domin arziki ya haɓaka a wannan yanki. Wannan mai girma sanata, ka fitar da mu kunya a gurin 'yan adawa da kuma magauta, kuma dukkan wanda zai zo kaji yana kalubalantar wannan sanata, to sai dai idan wadda ciwon hassada ce ta kama shi tsakanin shi da wannan sanata, amma ba wai dan sanata baya sauke haƙƙin al'ummar da suka ɗora mai ba. Kuma muna so mu ƙara faɗa, dukkan wani ɗa a jihar Kano, kowaye mutum, komai girman shi, komai gashinsa, in dai zai taɓa mana sanatan mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun hau kansa mun daka mai sukura irin ta siyasa mai ɗaci, kuma sai ya ci ta. Kuma muna so mu ƙara faɗa cewa fa dukkan wanda yake gidan sanata babu rago, babu matsoraci. Idan kun shirya, mun shirya.
Baya ga waɗannan kalamai na shugaban ƙungiyar Gaya Ajingi Albasu Media Formula, Injiniya Abubakar Abdullahi Gaya, haka shi ma sanatan Kano ta Arewa ke shan yabo daga bakin matashi Adamu Zado Darmanawa kan baburan da ya raba wa jami'an tsaro na yankin Kano ta Arewa.
Haka za ku yi haƙuri ku ga Sanata Barau Jibrin Maliya ku ƙyale. Sanata Barau Jibrin Maliya gamji ne shashassaka. Kuna saransa yana toko. Sanata Barau Jibrin Maliya kainuwa da shan Allah. Sanata Barau Jibrin Maliya guguwa irin ta siyasa. Sanata Barau Jibrin Maliya bulldozer sarkin aiki. Sanata Barau Jibrin Maliya ka jika jihar Kano.
Wai yaban nan da ka shigo kana yi wa sanata, akan me kake mai?
Muna yi wa Sanata Barau Jibrin Maliya godiya bisa kafakin alkhairi da Sanata Barau Jibrin Maliya yi wa jami'an tsaro. Irin wannan kafakin alkhairi, babur 1000 fa, ai dole a fito a jinjina mai. Sanata Barau Jibrin Maliya ya kawo jiragen ruwa Kano ta Arewa. Sanata Barau Jibrin Maliya ya kawo makarantu. Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi ayyuka, titi, gada, ƙudiri.
To baya ganin dama wannan kamar nauyin da yake kansa ne sassauke?
To ai dama haka ake son jagora, haka ake son shugabanci, nauyin da yake kansa ya sauke. Kai ma fa haka kace, wasu sun sauke, nawa ne irin sa? Dan ya sauke shi kenan kawai sai hasada ta shigo ciki irin ta siyasa. Ba haka ake hasada siyasa ba. In mutum ya ka yaba mai, in yayi ba daidai ba ka fito ka gaya mai. Saboda haka muke gode wa irin su Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, mai gidana, jagoran yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma mun mai suna da yanzu Lailatul Qadarin yan rediyo na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Ba zan wuce ba sai na yabi irin su Honorable Suleiman Abdullahi Kofar Wambai, SASLA na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi bisa abubuwan alkhairi da ake yi wa al'umma. Barau Jibrin Maliya sarkin kuduri, sarkin turanci. Ba za kuma mu wuce ba muna yaba wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa yadda ake tiritiri da 'yan jam'iyya, bisa yadda ake tiritiri da al'ummar jihar Kano, bisa yadda ake tiritiri da jama'a. Ga mukami da yake kanka na shugabancin jam'iyya, amma a haka ana kula jam'iyya, jam'iyya tana nan daram. Su Sanata Barau Jibrin Maliya suna iyakacin bakin ƙoƙarin su wajen ganin an riƙe 'yan jam'iyya. Muna godiya bai girma tsohon gwamna da Abdullahi Umar Ganduje.
Adamu Zado Darmanawa kenan, ɗan siyasa a cikin jam'iyyar APC. Shi ma dai Umar Hafizi Gama, guda daga cikin shugabannin ƙungiyar Barau Mun Gode, na yaba wa Sanata Barau I Jibrin bisa gyaran titin hanya da ta taso daga kwanar Tifa zuwa masallacin Juma'a na marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, duk a mazaɓar Tudun Murtala, yankin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Irin bijimin ayyuka da mai girma Jibrin Mali yake yi a jihar Kano mai albarka. Ai mun yi na'am, mun gamsu da duk wani wanda yake jihar Kano ya kamata ya fito ya wannan godiya, ya bi wannan tsari da wannan tafiya da shi Honorable Siraji Sha'ibu Jambal ya yake jagoranta na Barau Mun Gode. Mu da muke Kano ta tsakiya, mu ma mun shaida, ba iya 'yan arewacin jihar Kano ba. Mu da muke tsakiyar Kano mun gamsu da irin ayyukan da yake bujurowa, wanda al'umma suka gamsu, 'yan siyasa suka gamsu, jami'an tsaro sun gamsu. Sai dai mu fatan alheri, mu fatan Allah da mai jagoranci.
Wasu na ganin cewar duk abin nan da yake yana yi ne don buƙata, musamman a shekarar 2027. Ba kwa gani yayi kusa ku fara tunanin cewar a gode masa da waɗannan abubuwa da yake?
Ai abin da na tabbatar maka, na ce mu 'yan tsakiyar Kano mun gode, shine zai tabbatar maka abu da yake dan al'umma yake buƙata, kuma ta siyasa zuwa.
Take in Allah ya kawo ta, mu ne za mu zo mu ci ga buƙatar da yake.
To amma ku da ba wakilcin ku yake ba, ta kake ganin cewar yana yi wa Kano ta Tsakiya wasu abubuwa?
Ai ni musamman kamar ni da na fito da karamar hukumar Nasarawa, jiya na je ziyarar gani da ido wanda ƙarƙashin jagorancin shi Honorable Siraji Abu Jambal, wanda shine shugaban Barau Mun Gode, kuma mu mun gamsar mu zo mu yi wannan godiya. Akwai katafaren aiki da yake damun mu wanda muke bin titin hanyar zuwa daga Tudun Murtala zuwa Dakata. Aikin mun daɗe muna neman sa, wanda cikin ikon Allah shi mai girma DSP Barau Maliya shi ya zo ya jagoranci wannan aikin, kuma ya zo aiki gashi nan ya kan kama babu dare babu rana ana yin shi. Shine muka yi na'am muka ce mu dole mu zo mu ce Barau mun gode.
Wannan aiki kana nufin ka ce Sanata Barau ne ya kawo duk da ba mazaɓarsa ba?
Yan wannan mazaɓar su za su tabbatar ma da haka, kuma na san Allah ya so ya da su ma za su ji ni, za su zo su yi na'am da wannan babban aiki da Barau ya kawo. Mun gamsu, mun ƙara godiya, kuma alhamdulillahi da wannan hikima da tunani da muna zaune muka ga shi shugaban wannan tafiya Honorable Siraj Sha'ibu da ya Jambal, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasara, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Honorable Siraj Sha'ibu Yahaya Jambul ya bujiro da wannan abin. Mu ma mun ce mun gode yadda ya ce mun gode, mun gamsu da wannan, mun gode. Ubangiji Allah ya daɗa wa DSP Barau Jibrin Maliya jagoranci, ya kama masa, ya shiga cikin al'amuransa.
Guda daga cikin shugabannin ƙungiyar Barau Mun Gode kenan, matashi Umar Hafizi Gaba. Kamar da yadda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimingado, ya bayyana yadda suka gano an ajiye wata shinkafa da gwamnatin tarayya ta aiko don raba wa talakawa wadda ta kai kimanin naira biliyan 1, tare da zargin akwai sa hannun wasu 'yan siyasa ga ajiye waccan shinkafa cikin sito. Mansur Haruna Ɗandago na bayyana babu sa hannun Sanata Barau a cikin ajiye waccan shinkafa.
Tabbatar maka da cewa babu dalilin da mai girma Sanata Barau Jibrin zai saurari wata shinkafa ko ya ɓoye shinkafa ko ya sa ɓoye shinkafa. Mai girma Sanata Barau Jibrin shinkafa yake bayarwa, shinkafa yake rabawa, taki yake rabawa. A daidai wannan lokacin da mutumin da yake raban babura sama da guda 1000 ga shugabannin jam'iyya na mazaɓu, yake raba motoci sama da 60 da wani abu ga shugabannin jam'iyya na local government, ya raba wa al'ummar jihar Kano, musamman jami'an tsaro na Kano ta Arewa, babura sama da guda 1000, har da jami'an tsaro na jihar Kano baki ɗaya ya raba musu babura irin wannan. Ka zo ka dinga zancen wai shinkafa. Mai girma Sanata Barau Jibrin, shinkafar da aka bashi, Uwaisu Bashir Ala Kumar ya ce mu gaya al'umma, mu gaya musu gaskiya cewa shinkafar da aka ba Sanata Barau Jibrin ba ta da alaka da hoton shugaban ƙasa, saboda amanarsa aka bashi. Kuma wannan shinkafa da aka ba Sanata Barau Jibrin, har da yan kwamitin sa da aka saka masa, har da mataimakin gwamnan jihar Kano da sanatocin Kwankwasiya, al'ummar jihar Kano, manya-manyan jami'ai aka haɗa aka yi wannan rabon bisa amana, aka raba a gaban security. Wannan mutum ne da ɗauki shinkafa. Mu dai zargin da al'ummar jihar Kano suke yi, jami'an gwamnatin jihar Kano suka ɓoye wannan shinkafa, duba da irin a bayar da aka kama jami'i guda bisa zargi ya ɓoye shinkafa, wanda har yanzu mai girma gwamna bai iya hukunci akai ba. Irin wannan zanen zaka ba amana? Wayannan mutanen zaka yarda da su? Wayannan zaka ba amana ka yarda da su ka sake ba su rukun jihar Kano? Babu dalilin da zamu sake yin ganganci mu al'ummar jihar Kano. Mai girma Uwaisu Bashir Ala Kumuriya ya ce mu ga al'ummar jihar Kano, ku riƙe amana ku, ku ba dan amana, kar ku sake ku sake ba Kwankwasiya amana, duba da zargin da muke musu Kwankwasiya amana da ake faɗa ba gaskiya ba ne ba. A'a, Kwankwasiya nadama ce, Kwankwasiya ba za mu ƙara ba su amana ba, duba da ba su iya riƙe wannan amana ba. Dole ka nemo fresh wanda suke da amana ka ba su su riƙe amana a jihar Kano. To Uwaisu Bashir Ala Kumur yana gode wa Sanata Barau Jibrin, yana jinjina ga Sanata Barau Jibrin, kuma yana tabbatar da al'ummar jihar Kano haƙiƙa Sanata Barau Jibrin mai amana ne, mai gaskiya ne, mai kuma riko ga addini ne. Duk abin da ya shafa harkar jama'a, Sanata Barau Jibrin zai sawo hannunsa. Wayannan mutanen zaka ba amana, an ba sama da biliyan 400, ba su iya yin komai a jihar Kano ba, ba su gina bulo ba, ba su gina titi ba, ba su gina bohol ba, ba su gina tuka-tuka ba, ba su iya yin komai ba, sai Sanata Barau Jibrin ne wannan gyaran. To babu dalilin da za a sa a sake ba al'ummar jihar Kano, su sake ba wayannan yan koyo. Mai girma gwamna, ka sani ka gama gwamnatin ka, alfarma annabi a gurin Allah ba za ka dawo ba.
Mansur Haruna Ɗandago kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a wannan lokaci. A madadin jagoran teburin Aliyu Safiyar Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada nake fatan mu huta lafiya.